Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Saƙon Zuciya, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin irin takunsa wanda ke sake rura wutar tsanarsa a zuciyar Bashir, ya juya ya nufi ƙofar fita. Har ya gota ta ya ji a hankali ta ce, "Don Allah kar ka bar ni a nan." Tsayawa ya cak, wani abu ya taɓa masa zuciya, da sauri ya juyo, sai dai kanta yana ƙasa har lokacin. Zuciyar shi ta tuno mishi da abin da Sa'id suka faɗa masa ɗazun. Sun kashe iyayenta, sun tafi da ita. Da sauri ya matso, bai jira komai ba ya kama hannunta ya miƙar da ita. Da sauri Bashir ya ce, "Rafiq, wace ce ita?" Ya yi masa tambayar ba tare da ya amsa kiran ba. "Babu ruwanka da ko wace ce, aurenta zan yi, son ta nake, kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin shiga tsakanina da ita wallahi kashe shi nake." Murmushi Rafiq ya yi ya ɗage girarsa, "Idan har ka shirya ajiye makaman yaƙin da kake da ni da Baba, ka zo ka karɓe ta a wajena. Kar ka tafi da ita, Rafiq." Bai tsaya jin ihun da yake masa ba ya shiga janta da saurin gaske. Ya fita da ita sannan ya datse ƙofar ta waje, ya kunna mashin ɗin ya nuna mata ta hau. Da sauri ta hau ya ja ya bar unguwar ba tare da wani a cikinsu ya yi yunƙurin tsaida shi ba. Duk kuwa da suna jin yadda Bashir ke dukan ƙofar yana ihun kiran Rafiq. Duk yadda suka kai ga tsoron abin da zai faru idan suka ɓata wa Bashir ɗin rai, bai kai a ce Rafiq ɗin ba ne, shi ya sa duk suka kasa komai har sai da suka tabbatar da ya bar unguwar baki ɗaya, sannan suka buɗe mishi. Gudu yake yi sosai saboda lokacin dare ya fara yi, tsoro ne fal zuciyarta. Sai dai tana jin ko ba komai wannan ba zai cutar da ita ba. Yanayin yadda ta ji maganganunsa ta san duk da bata ga fuskarsa ba, bata damu da inda zai kai ta ba. Idan ma ya ce ta sauka a hanya za ta sauka, aƙalla dai ya ceto ta daga hannun azzalumin nan mara imani. Kukan da take yana shiga kunnensa duk kuwa da ƙarar iskar mashin ɗin. Eh, a hakan ya ƙara dagula masa lissafi. A hakan ya ƙara dagula masa lissafi yana tuno muryarta a lokacin da take kiran sunan shi. A lokacin da numfashinta yake ƙoƙarin barin gangar jikinta. Muryarta na amsa kuwwa a cikin kunnensa kamar a lokacin abin yake faruwa. Ƙarancin shekarunsa a lokacin bai saka ya manta muryarta ba. Yadda take fitar da sauti cikin tsananin azabtuwa. "Wayyo Rafiq, zan mutu Rafiq. Mutuwa zan yi Rafiq." Wani irin wawan birki ya ja da ƙarfi, saura kaɗan su zube a wajen. Ta saka hannu ta ruƙunƙume shi da ƙarfi ba tare da saninta ba saboda tsabar yadda ta tsorata. Jin an tsaya ya sa ta yi saurin sakinsa tana matsawa baya. "Ki daina min kuka, malama." Ya yi maganar cikin ƙaraji, da sauri ta haɗiye kukan. Tunanin inda ta kawo kanta ya shiga yi mata yawo a kai. Jin ta yi shiru ya sa ya ja suka bar wajen suka nufi inda ya bar su Sa'id. A tsaye ya gansu sun yi cirko-cirko. Ya cire hular kwanon ya jefa wa Emmanuel da muƙullin ya ce a sa ta a ɗakin Mimi. Ya juya ya shige masa cikin ransa a matuƙar ɓace tunawa da baƙar rana. Ya kuma kasa alaƙanta kukanta da kukan amminsa. Ya sani kawai yana jin kamar Mimi ce ke masa kuka irin kukan da ta saba masa a duk lokacin da za ta koma makaranta. Duk yadda zai lallaɓa ta ba ta taɓa yin shiru, sai ya zare mata ido sannan take haƙura. Duk kuwa da yadda suka shaƙu da ita, idan ya juye mata zuwa ainihin Rafiq ɗinsa, shiga taitayinta take ta yi tsit tana mai da ajiyar zuciya. Kukan mace na ɗaya daga cikin weakness ɗinsa. Ya sani, shi ya sa ya tsana, domin ba ya buƙatar zama weak a kowace gaɓa ta rayuwarsa. Dole ne ya zama strong, very strong ma, saboda abubuwan da suke tunkaro shi ba masu sauƙi ba ne. Idan dai har Bashir da Hajiya Binta ba su canja alƙawarin da suka ɗauka a kansa ba, to fa shi ma ba zai taɓa canzawa daga turbar da ya zaɓar wa kansa ba. Sa'id ne ya mata jagora har ɗakin ya nuna mata sannan ya jawo mata ƙofar ya dawo falon inda Emmanuel ke kwance a saman doguwar kujera. Ya zauna a wani sita yana kallon shi. "Emma, ka san idan ran oga a ɓace yake baya magana ko? To mu bari ya sauko sai mu ji abin da ya faru." "Haka ne." Ya faɗa yana mai da kansa jikin kujerar ya kwantar yana tunanin yadda abubuwa suke ta kasancewa.
Gama shirin kwanciyarsa kenan ta faɗo masa a rai, ko ba komai shi ne ya kawo ta. Tana buƙatar taimakonsa ko da kuwa abin da yake tsakaninta da Bashir yana da alaƙa da shi ne. Bai san wace ba, amma kuma ya sa a ranshi zai taimaka mata ɗin idan ya so. Idan gari ya waye sai ta tafi gida. Buɗe ƙofar ɗakin ya yi, duk suka juyo suna kallonsa, fuskarsa a ɗan sake ba kamar ɗazun ba. Ya tsaya ya ɗora hannun a saman kujerar da Sa'id yake kai ya ce, "Ina abincin da aka aiko daga gidan Hajja?" "Yana kicin, oga." "Ok, samo plate ka zuba ka kawo min." Ya zauna, shi kuma ya nufi kicin ɗin. Dawowa ya yi ɗauke da tire ya ajiye a kan center table. Miƙewa ya yi ya ɗauka ya nufi ɗakin yana jin wani yanayi. First time a rayuwarsa da ya zama so close da mace bayan amminsa ko Mimi. Bai taɓa samun irin kusancin da ya samu ɗazun da ita ba. Saurin ɗauke tunanin ya yi, ya ja ɗan ƙaramin tsaki. Ransa na sake ɓaci ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Da sauri ta haɗiye kukan da take ta waro ido tana kallon ƙofar. Tura ƙofar ya yi da ƙafa jin ta buɗe. Ya yi sallama a can ciki. Cikin rawar murya ta amsa. Bai kalli inda take ba ya ajiye tire ɗin a tsakiyar ɗakin. Sannan cikin muryarsa da ta fi komai ba ta tsoro ya ce, "Akwai toilet a ciki." Na gode," ta faɗa a rarrabe tana satar kallon bayansa. Bai juyo ba ya fice yana jin wani abu a cikin muryarta. Ya daɗe bai iya bacci ba don sai da suka kusan cinye daren suna tattaunawa da su Sa'id. Ya san sarai Bashir ba zai ƙyale shi ba, sai dai shi ma wannan karon ba ya jin zai sake yi masa shiru. Zai yi duk yadda zai yi ya ga abin bai ci gaba da shafar kowa ba. Abu ɗaya ne ya kasa samun amsarsa a kan yadda Bashir ɗin ya zama duk abin da zai yi yana yin sa ne iyakar garin. Bai kuma taɓa canzawa ba, nan ɗin dai yake yin komansa tare da haɗin bakin wasu manyan 'yan siyasa da suke ba shi goyon baya a kan duk abin da zai yi. Idan har yana yin komai ne domin ya ƙuntata mishi shi da mahaifinsu, to mene ne haɗin alaƙar hakan da garin na Matazu? Me ya sa duk sanda ya tashi can ɗin kaɗai yake aiwatar da ta'addancinsa? Zuwa yanzun. Ya raba mutane masu yawa da mahaifarsu, ya raba iyaye da ‘ya'yansu, haka ya raba ‘ya'ya da iyayensu a kan abu guda ɗaya tallin-tal da yake iƙirarin an yi masa. Sannan abin da yake ɗaure masa kai, yadda mahaifin nasa bai taɓa ɗaga baki ya ce komai ba. Duk abin da Bashir ɗin zai yi kuwa ba ya taɓa cewa komai, ba ya taɓa yin fushi da shi balle har ya ɗaga masa murya. Juyi ya yi ta yi har aka kira sallar, amma bai samu amsar tambayar da take nuƙurƙusar zuciya da gangar jikinsa ba. Ba shi da wanda zai fito fili ya faɗa masa gaskiyar abin da yake faruwa ko kuma abin da ya faru a baya. Tashi ya yi kansa na masa mugun ciwo irin wanda yake jin kamar zai rabe gida biyu, da ƙyar ya daddafa ya ɗauro alwala. Ya zo ya gabatar da sallar a ɗakin. Yana jin sanda Sa'id ya zo yana ƙwanƙwasa masa bai amsa ba har ya gaji ya tafi. Tashi ya yi ya koma ya sake kwanciya bayan ya sha paracetamol cikin ƙanƙanin lokaci. Bacci ya ɗauke shi mai ƙarfin gaske. Wani irin bugu ne ya farkar da shi, ya tashi da sauri hannunsa dafe da saman kansa. Ya buɗe ƙofar da sauri ya ja baya ganin wanda bai yi tunanin gani ba. Fuskar Baba ya fara kalla sannan ya kalli ta Alhaji da duk suke a matuƙar murtuke. "Baba, Alhaji, ka zo falo ka same mu." Suka juya suka bar shi a tsaye. Cikin tsananin mamaki komawa ya yi da baya da baya ya shige toilet. Ya kuskure bakinsa ya zaro jallabiya a saman singlet ɗin da ke jikinsa ya fito. Falon cike yake da jami'an tsaro da kowane lungu da saƙo tun daga kan DSS zuwa kan sojoji. Da kallo ya bi su duka sannan ya sauke kallonsa a kan su Sa'id da ke durƙushe a gaban su Baba. Gefen Alhaji kuma Bashir ne. Wani irin murmushi ya gani kwance a fuskar Bashir ɗin, ya jawo ƙafarsa da ƙyar ya kawo kansa tsakiyar falon. Sannan ya durƙusa a gabansu ya ce, "Barka da asuba, Alhaji, barka da asuba, Baba." Baba bai amsa ba, sai Alhaji ne kawai ya amsa a gajarce da barka. Kallon securities ɗin Bashir ya yi ɗaya bayan ɗaya duk suka fice daga wajen. Ya zama sai su kaɗai. Alhaji ne ya soma magana bayan ya daidaita zamansa. "Me ya kawo ka Kano cikin dare bayan ka san alƙawarin da kuka yi da mahaifinka?" Kallon su Sa'id ya yi da sauri sai kuma ya kalli Bashir don ya san su kaɗai ne suka san ya shigo Kanon, amma ya san babu mai faɗa sai Bashir, don kuwa ya san su Sa'id ba za su taɓa faɗa ba. Ko har ka manta alƙawarin naku ne?
Alhajin ya ɗora, shiru Rafiq ya yi kansa still yana ƙasa. Ba shi da abin da zai ce don bai san kuma wane kalar munafurcin da Bashir ɗin ya haɗo masa ba, da har zai taso su Baba a irin wannan lokacin, har kuma da Alhaji da ya fi kowa fuskantarsa a kan dukkan al'amuran da ke faruwa da su. Rabonsa da magana da mahaifinsa tun ranar da aka yi zaman ƙarshe, ya kuma haramta masa zuwa Kano ko Abuja, sai har idan shi ya neme shi. Tun lokacin bai sake shigowar ba duk kuwa da yadda yake son zuwa ya ga Hajja da Alhaji. Haka ya haƙura ya ci gaba da zama a can ɗin cikin ƙuncin zuciya da ɓacin rai. Kar ka ɓata mana lokaci, Rafiq. Alhajin ya yi magana yana kallon sa, ɗago fuskarsa ya yi ya kalli baban. Zai yi magana aka turo ƙofar ɗakin, da sauri duk suka miƙe tsaye. Rafiq, mace? Dama abin da Bashir ya faɗa gaskiya ne kenan? Kenan har yanzu baka canza daga mugun halin da kake da shi ba, sai ma abin da ya ƙaru. Tur da kai da haihuwarka, wallahi na yi da na sanin kawo ka duniya kuma. Ya isa, Alhaji ya faɗa da sauri. Ya isa haka. Bakin ya isa, kar ka yarda ka ci gaba da aibata shi haka. Har ka yi masa mugun bakin da zai lalace baki ɗaya. Mene ne amfanin haihuwa irin ta Rafiq, Alhaji? Mene ne a ciki idan ba baƙin ciki ba? Me ya ƙare ni da shi? Duk da haka kar ka yi masa baki, hannunka ba ya ruɓewa ka yanke ka yar. Addu'a za mu yi masa Allah ya shirye shi. Fito da wasu hotuna Bashir ya yi daga aljihunsa ya zube su a gaban su Alhajin. Idan na yi magana a ga kamar ina saka masa ido ne don yana da arziki. Kamar yadda wasu suke gani, bayan ba haka ba ne, ni duk abin da nake wa Rafiq tsakanina da Allah nake masa. A ƙoƙarin gyara shi nake amma sai ya bi ni da zagi da cin mutunci. Yanzu don Allah idan wannan hoton ya fito ya za a yi da 'yan adawa da kuma jama'ar gari? Wannan wane irin abin kunya ne? Ya yi baya yana ɗaura hannayensa a saman fuskarsa alamun jin kunya. Jan hotunan Baba ya yi ya kalla. Ya yi saurin ajiyewa, ƙwalla na taruwa a idonsa. Da a ce Aisha za ta dawo duniya, da wane ido za ta kalle ta? Da wane ido zai kalle ta idan ta ga rayuwar da Rafiq ɗinta ya zaɓar wa kansa, ya za ta ji? Miƙewa kawai ya yi, idonsa na sake taruwa da ja sosai. Ya nuna Rafiq ɗin da hannu. Wannan ne abu na ƙarshe da zai sake haɗa ni da kai. Ko a hanya ka gan ni kar ka kuskura ka taɓa nuna ka san ni balle har ka kira ni da sunan mahaifinka. Ba ni da wani ɗa mai irin sunanka, saboda haka na yafe wa duniya kai. Tashi Alhaji ya yi shi ma don ba shi da ta cewa. Da yana gani kamar ƙarya Bashir ɗin ya yi masa, amma ganin hotunan nan duk sai jikinsa ya yi sanyi. Kar dai da gaske Rafiq ɗin ya canza hali a rayuwarsa da ya yi a Washington. Ya san dai wannan baya ɗaya daga cikin halayyar Rafiq ɗin, amma kuma me zai ce? Yana ji suka fice ɗaya bayan ɗaya. Bashir ya dawo da baya da baya ya rankwaɓo kansa. Brace yourself, RS. This is just the beginning. Fitowa ya yi cikin tsananin farin ciki, ya fice yana taku ɗai-ɗai. Gaba ɗaya duniyar ce ya ji tana juya masa. Ya ji wani nauyi a zuciyarsa da ma harshensa, hakan ya hana shi furta musu komai. Ya kasa kare kansa daga sharrin da Bashir ya yi masa. Yana ji yana gani a karo na biyu martaba, mutunci, daraja da ƙimarsa suka ƙara zubewa a idanun waɗanda yake matuƙar jin kunya da nauyinsu bayan kunyar mahaliccinsa. Sa'id da Emmanuel sun yi cirko-cirko sun kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne. Babu mai iya magana a cikinsu don sun san ba ƙaramin abu ba ne wannan. Tashi ya yi yana tangaɗi ya nufi ɗakin. Ya ji sanda ta buɗe ƙofar ta fito amma bai ji komawarta ba saboda yadda ya ji da ganinsa suka ɗauke baki ɗaya. Abu ɗaya kawai yake ji a ransa shi ne turo ta Bashir ya yi. Duk abin da ya faru jiya shiri ne. Bashir ne ya shirya mata domin su samu wannan damar. Bai san ya kai ƙasan ɗakin ba, ganin yadda ya shigo ya saka ta tashi da sauri ta maƙale a jikin bango. Tsoro na sake kama ta. Bai tsaya ba sai da ya kai bangon. Ya saka hannayensa biyu ya shaƙo mata wuya da matuƙar ƙarfi. Idonsa suka firfito ta shiga kakari. Da ke za a haɗa baki a cutar da ni? Kin san tsawon shekarun da na ɗauka ina ƙoƙarin dawo da martabata a idon mahaifina? Kin san halin da na shiga tsawon wannan lokacin da aka raba ni da kowa nawa? Kin san ya nake ji, kin sani dan Allah ka yi haƙuri.
Ta faɗa cikin wata irin murya da gudu suka ƙaraso ciki, Sa'id ya riƙe shi. Emmanuel ya yi ƙoƙarin ƙwace hannunsa daga jikin wuyanta yana sakinta, ta zube a wajen tana sakin kuka mai cin rai. Jansa suka yi suka fito da shi daga ɗakin sannan suka jawo mata ƙofar. Sa'id ya saka key ta waje, Emmanuel kuma ya taimaka masa ya zauna ya ba shi ruwa. Hannunsa har rawa yake wajen karɓar ruwan. Ya kafa kai ya shiga sha babu tsayawa, yana gamawa ya cillar da robar, ya tashi ya shige ɗaki sannan ya rufe ƙofar. Yana shiga ya fashe da kukan da yake ta riƙe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.